Jama'a, barkanmu da safiya, da fatan kowa ya tashi lafiya. Masha Allah. So na'am, kamar yadda aka samu update akan OpenEx jiya, wanda suka saki sabon application na testnet wanda za mu je mu yi importing na phrase ɗinmu wanda muka yi participating a cikin testnet a cikin wannan application ɗin. So kafin a je a yi wannan importing ɗin, so yana da kyau idan ka san a wannan wallet ɗin ne, da dama mu wannan wallet ɗin da muka yi karɓi ko dawo a lokacin da muka yi mining na Core. So da dama da wannan wallet ɗin ne muka yi participating na shi wannan OpenEx ɗin. So now idan za ka iya participating, shawaran da zan baku shine idan new wallet, wanda shi wannan wallet ɗin kawai za ku ajiye ko dawo ɗinku ne a ciki. Da wani airdrop da wasu abubuwa da za a riƙa yi, ko ma a ina ne wanda za a yi participating a cikin wallet. So ya kasance ba wallet ɗin da kuke da ko dawo a ciki ba ne. An gane ko? So yanzu za mu tafi kai tsaye zuwa cikin wannan wallet ɗin na shi OpenEx kamar yadda kuke gani, gashi a nan wajen. Sai mu shiga kan shi. Kan shi zai buɗe muku feji kamar haka. Zai ba ku two option. Na farko ya ce ku yi sign up, na biyu kuma import. Sign up yana nufin kamar ka yi creating new wallet kamar dai irin a MetaMask ko Trust Wallet. Wannan kuma import, za ka yi amfani da wata wallet, wannan phrase da kake da shi ita ne a cikin testnet kamar yadda na gaya muku. So sai mu taɓa kan mene? Sai mu taɓa kan testnet. Da zarar mun taɓa ta, za ta kawo mana feji kamar haka. Kun gani? Ta ce mana "Import your wallet private key or mnemonic." So tana nufin dai mu sanya private key namu ko kuma passphrase. Duk wanda kake amfani da shi za ka iya sanyawa a nan wurin. Sai mu sanya phrase namu. Bayan mun sanya phrase nan, za mu danna next. Already dama ni na riga da na ɗauko phrase ɗina, kawai zuwa zan yi in sanya shi a nan wurin. Amma kamar yadda na gaya muku, idan kana da Core a ciki, yana da kyau ka mai da ita wani wallet ɗin kawai, ita wannan ka ajiye ta, domin ana da samun abubuwa da mabambanta akan masu holding ɗin Core. Bayan na sanya phrase ɗina, kun ga zai kawo ni pejin nan kamar haka. Zai ce in sanya password guda shida. Kun gane? Password guda shida, nambobi za ku sanya. So zan saita password ɗina, sai in sanya nan wajen. So kawai da ka sanya guda shida, sai ka ƙara maimaita guda shida. Ba ruwanka da wai sai ka jira wai ya nuno ma wai ka ƙara komawa ƙasa. Kawai dai da ka saita kawai sai dai ka wannan. So in dai yayi daidai, so za ku ga ya nuna ma green nan. In bai yi daidai ba, za ku ga ya nuna ma ja. Sai ka danna ina? Sai ka danna done. Sai mu danna done ɗin nan. So na'am, da ya ka sanya password ɗin, zai kawo ka feji na uku. So mu nan yayi skipping ɗinmu. So da ya kawo ka, wasu yana tsaya musu a wurin. Za ku ga wajen da aka ce muku sign up, log wannan login, sign up da kuma import. To na saman shi za ku taɓa, wato login. Kun gane? Da kun ga login, to shi za ku taɓa. So saɓanin wancan fejin, ba a nuna mana wajen login ba, kawai sun ce mana import da kuma sign up. An gane ko? So da ya buɗe muku, kun ga yadda wallet ɗin nasu take. Kun ganta ko? Eh, kamar dai irin su Trust Wallet da kuma Bitget za mu ce ko, irin Bitget, Bitkeep, da kuma OKX. So kusan tsarin haka wallet ɗin nasu take. Kun gani ko? So kusan za mu ce kusan exchanger ce dai za mu ce. Domin bayan ko mu ce wallet ce haɗe da exchanger, tunda har da wajen trade akwai, gata nan. Ko sannan kuma ga wajen mission da wane ne dai da setting da kuma hub. So wannan dai shine wannan ɗin tsarin application ɗin nasu kamar yadda kuke gani. So kuma ga wajen USDT nasu. So amma dai wannan yana under long testnet ne. Kun gane ko? So amma ba wallet ɗin da ka zo ka yi importing a nan shi yake under testnet ba, a'a. Su wallet ɗin nasu ita ce take a under testnet yanzu. Domin ba su gama buɗe fully wannan ɗin wallet ɗin ba. Kun gane ai? So suna kan ƙara wannan upgrading ɗin application ɗin ne. So nan gaba in Allah ya yarda za su ƙara faɗaɗa mana shi, za su ce mana mu je mu yi updating ɗin application ɗin. So a taƙaice, kamar yadda za ku yi, kun ga nan misali, kun ga OEX, abin da yake harbawa duk guda ɗaya yanzu $4 ne. So kuma ga wanda za mu ce kamar partnership ko kuma mamallaka wannan project ɗin, su ne masu AgeniX. So shi kuma yana halba 0.5. So kun ga ma OEX ya fi shi daraja a yanzu haka. So now bari mu shiga, amma ba za mu yi determining da shi farashin da yake a yanzu ba ne. Farashin ya danganta daga yanayin yadda zai fita ne kawai a kasuwa. An gane ko? So now sai mu shiga cikin wannan ɗin. Idan an ce ka ɗauko wallet address na OEX, sai ka shiga cikin OEX ɗin naka. Wato ita ce OpenEx ɗin.
So now kun ga ga wajen send, receive da kuma swap, duka sun tanadar da shi. So automatic a nan wurin za ka yi komai, ba ruwanka da wai sai ka je wata exchanger ka tura ta nan, ka tura ta can. A'a, daga nan kawai za ka iya yin swapping ɗinta su baka USDT ka je ka siya suwa. An gane ko? So kuma ga wajen details, ga sauransu, da an tura ma OEX ɗinka, in ka zo an ce a ɗauko wallet address, nan za ku zo ku yi copy. Kun gane ko? Da kun zo kun yi copy na nan, shikenan, sai ku ɗauki wallet address ɗinku. Wannan shine OEX a taƙaice kenan. So wannan shine a taƙaice kamar yadda zan yi bayanin a yadda za ku yi amfani da ita wannan wallet ɗin. Ko in ce yadda za ku buɗe ita wannan wallet ɗin. Ubangiji Allah ya bada sa'a, ya taimaka, ya kuma sa mu cimma rabonmu, kuma ya sa wannan abu da muke yi albarka, ya sa kuma ya fita da daraja kamar yadda ake sa rai. Ubangiji Allah ya bamu sa'a. Mai magana Real Yusuf kamar yadda aka sani. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.